Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu mai suna Afirka a Kunnenka, wanda muke ɗauko littattafai na tarihin Afirka da ƙasashe da garuruwa muke bayyana wa masu sauraro, ko kuma na ce muke karanto masu sauraro, wanda muke sanyawa a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka a Kunnenka. Wanda a yanzu muna cikin littafin Yahaya ɗan Arewa mai suna Afirka tun daga farkon tarihi har ya zuwan Turawa. Masu sauraro, in kuna bibiye da mu kun san mun tsaya ne a yadda Afirka take kafin zuwan Turawa, wanda a yanzu za mu tashi a jerin sunayen Afirka insha Allahu. Jerin sunayen ƙasashen Afirka da ke cikin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda za mu karanto su yanzu. Na farko akwai Algeria, Burkina Faso, Congo, Habasha, Gambia, Guinea-Bissau, Liberia, sai Malawi, akwai Morocco, Nigeria, Somalia, Sudan, Uganda, Zaire, sai kuma Burundi, akwai Comoros, Swaziland, Angola, Afirka ta Tsakiya, sai Ivory Coast, sai Equatorial Guinea, sai Ghana, sai Kenya, Madagascar, Mali, Mozambique, Rwanda, Saliyo, Togo, Kamaru, Zambia, Botswana, Djibouti, Namibia, akwai Jamhuriyar Benin, Chadi, Masar, Gabon, Guinea, Lesotho, Libya, Mauritania, Niger, Senegal, Afirka ta Kudu, Tunisia, Tanzania, Zimbabwe, sai Cape Verde, sai Sao Tome and Principe, sai Mauritius. Tsawon nahiyar Afirka shine daga birnin Cape Town na Afirka ta Kudu zuwa Tunis, babban birnin ƙasar Tunisia, shine mai kilomita 8,000. Faɗin nahiyar Afirka shine daga Dakar, babban birnin ƙasar Senegal, zuwa mahaɗin kan iyakokin Habasha da Somalia da Djibouti mai kilomita 7,360, wato ƙahon Afirka. Tekun Atlantika shine ya shigo gaɓar nahiyar Afirka kamar tsawon kilomita 8,250, wanda ya taso daga garin Ceuta na ƙasar Morocco zuwa Cape Town na Afirka ta Kudu. Tekun Indiya shine ya shigo gaɓar nahiyar Afirka kamar kilomita 7,000, wanda ya taso daga birnin Cape Town na Afirka ta Kudu zuwa ƙasashen Afirka ta Gabas, wato inda ya tsaya a Djibouti, wato ƙahon Afirka. Tekun Mediterranean shine ya shigo gaɓar nahiyar Afirka kamar kilomita 4,500, wanda ya taso daga garin Ceuta na ƙasar Morocco zuwa Damietta na ƙasar Masar. Tekun Bahar Maliya shine ya shigo gaɓar nahiyar Afirka kamar kilomita 3,225, wanda ya taso daga ƙasashen Afirka ta Gabas ta Djibouti zuwa mashigin Suez na Masar. Kashi na ɗaya sashi na biyu shine kimiyyar samuwar 'yan Adam. Samuwar 'yan Adam da tattaruwarsu gu guda da wayewar kansu duk daga Afirka ne, ga shaidar da masana kimiyyar samuwar 'yan Adam na wannan zamani namu suka faɗi. A yau an ɗauka cewa ɗan Adam ya fara bayyana ne a Afirka kusan wajen shekara 5,300,000 kafin zamaninmu, kuma asalinsa Afirka ne. Ɗan Adam mai kyautatuwar siffofi ya fara bayyana ne kusan shekara 150,000, kuma a hankali ya watsu zuwa wuraren da ɗan Adam ke iya zama gefen kogin Nil.
A duba shahararren littafin nan mai suna Kammalallen Tarihin Afirka, juz'i na 2, shafi na 44 da 54, a game da bayyanar mutane a duniya. Mutanen da ke zaune a Masar a wannan lokacin baƙaƙe ne. Bayyanar baƙin mutum ya bayyana ne wajen shekara ta 32,000, farin mutum kuwa wajen shekara ta 20,000, ruwan ɗorawa ya bayyana ne a shekara ta 15,000. Wannan in ji masana kimiyyar samuwar 'yan adam na wannan zamanin namu. Amma masana kimiyyar samuwar 'yan adam na addinin Musulunci su ga abin da suka faɗi. Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya halicci mutum na farko shine Annabi Adamu salam daga yumɓu, wanda ya fara kyautata halittar kowane abu, ya fara halittar mutum daga yumɓu. Allah ne ya faɗi haka a cikin Alƙur'aninsa mai girma kuma mai tsarki. Ga kuma abin da nafsin Attaura ya faɗi. Daga bayyanar Annabi Adam salam zuwa haihuwar Annabi Ibrahim salam bai fi shekaru 900,000 ba. Wannan ya nuna cewa daga bayyanar Annabi Adam salam a doron ƙasa zuwa wannan lokacin da muke ciki bai fi shekaru 5,791 ba. Haka ita ma Injila ta faɗa yadda Allah yake halittar mutum: sannan muka halicci gudan jini daga mani, sai muka halicci tsoka daga gudan jini, sannan muka halicci ƙashi da tsoka, sannan muka tufatar da ƙashin nan da nama. Ta waɗannan matakan ne ɗan tayin mutum yakan zama mutum cikin nufin Allah har a haife shi ya rayu gwargwadon iyakar rayuwar da Allah ya iyakance masa a nan duniya, wanda ajalinsa yake kawowa ƙarshenta cikin ikon Allah. Suratu Sajida aya ta 7. Alƙur'ani mai tsarki bai iyakance lokaci ko shekaru na halittar Annabi Adam ba salam da saukarsa a doron ƙasa da iya shekarun da ya yi kafin ya koma ga Ubangijinsa ba, ba kamar yadda aka samo a cikin Attaura da Injila ba, wato Bible. Idan muka dubi abin da wasu masana tarihi ke ƙiyastawa cewa Annabi Ibrahim salam ya rasu shekaru 850 kafin haihuwar Annabi Isa salam, amma wannan binciken tarihi wasu suna ganin akwai kuskure a cikinsa da kuma shakku a wannan zamanin da muke ciki. Wannan bayani ya fito ne daga wajen Malam Abdulkadir Yakubu Sheshe, tsohon mataimakin shugaban sashen adana kayayyakin tarihi da al'adu na jihar Kano. Wannan kusan shi ne tsarin dukkanin halittar dabbobi, don haka ashe mutum ya yi tarayya da dabbobi cikin tsarin halittarsa a cikin mahaifa. Ɗabi'ar mutum ta biyu kuwa ita ce ruhi, wato tsarin shiryar rayuwa ta hankali, wadda Allah ya keɓance jinsin mutum da ita akan ragowar jinsin dabbobi. Dalilin haka kuwa saboda zaɓarsa da Ubangiji ya yi domin ya zama halifansa a doron ƙasa, kuma shugaban dukkanin halittarsa. Saboda haka wannan baiwa da Allah ya yi wa mutum ta ba shi damar sarrafa ragowar halittu domin ya ji daɗin bautar Ubangijinsa kamar yadda ya ce. Attaura da Injila da Alƙur'ani mai tsarki da Arba'una Hadisi da kuma ilimin kimiyyar littafin Maurice Bucaille. Arabic version a shafi na 112 duk sun yi cikakken bayanin yadda Allah yake halittar mutum da dabbobi. Jami'ul Ahkam na Kurɗubi Vol 1, juz'i na 1 a shafi na 319, wato littafin tafsirin Alƙur'ani Wannan bayanin an same shi daga wajen Malam Abdulkadir Yakubu Sheshe, sashen adana kayayyakin tarihi da al'adu na Ma'aikatar Tarihi da Al'adu ta Jihar Kano. Masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata a cikin littafin Yahaya Ɗan Arewa mai sunan Afirka tun daga farkon tarihi har ya zuwan Turawa, wanda ni Abubakar Isyaku Idris nake karantowa. Ana samun mu a YouTube channel mai suna Afirka a Kunnanka, wanda sati mai zuwa za mu tashi a farkon bayyanar mutum a duniya yadda Musulunci ya nuna.